يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 13. Bayanai daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran minaz zanni. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku nisanci yawan mummunan zato wa bayin Allah. Inna ba'd zanni ithmun. Allah ya ce sashin waɗannan munanan zato da kuke ma mutane, Allah ya ce laifi ne, saɓo ne na Allah. Wala tajassasu, kuma kar ku dinga bin diddigin ‘yan uwanku domin ku bankaɗo laifuffukansu ku yaɗa. Wala yaktab ba'dukum ba'da. Allah ya ce kuma kar sashi ya dinga giban sashi, kar sashi ya dinga gulman sashi. Duk wanda ya tashi za a zage shi. Mutum ne zai zo ya samu ‘yan uwansa suna zaune, ya yi musu sallama, ya ba su hannu, su yi musafaha, su gaisa. Bayan ya tafi a fara zaginsa a wannan wajen. Jama'a mun fahimta? Za a yi hira da shi, za a yi komai da shi, yana tashi to kuma sai a sa faifayinsa. Wala yaktab ba'dukum ba'da. Allah ya ce kar sashi ya dinga giban sashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi maitan? Allah ya ce yanzu ɗayan ku ya so ya ci naman ɗan uwansa matacci? Fakarihtumuhu. Allah ya ce kun ƙi haka, kun ƙyamaci cin naman ‘yan uwanku bayan sun mutu, amma kuma kuna cin namansu ta hanyar giba. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai karɓan tuba ne, Allah kuma mai jin kai ne. Ma'ana duk wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tubansa kuma Allah zai ji kansa. To yau za mu tashi a farkon aya ta 13. Na'am, sai kuma Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce haƙiƙa mu muka halicce ku daga namiji da mace. Kenan annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa na Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, muka sa ku kuka zama al'umma daban-daban. Wannan al'umma ce mai zaman kanta a waje kaza, wannan mata na rayuwa a waje kaza, wannan mata na rayuwa a waje kaza.
Wa qaba'ila, a cikin wannan jama'a, a cikin waɗannan al'ummomi, Allah ce sai muka sanya ku kuma ƙabilu daban-daban. Lita'arafu, Allah ce domin sashi ya san sashi. Idan wani ya zo an san daga waje kaza yake. Idan wani ya zo an san daga family kaza yake. Idan wani ya zo an san daga waje kaza yake. Wannan shine illa. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma wanda ya fi karamcinku, ya fi daraja a tsakaninku, shine wadda ya fi ku tsoron Allah da bin Allah. Sashi yana fifita akan sashi ne ta hanyar tsoron Allah, ta hanyar ɗa'a ma Allah. Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aiki Mu'az zuwa Yemen, lokacin da Mu'az ya shirya zai tafi Yemen, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa ya ma Mu'az rakiya. Mu'az na kan abin hawansa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ƙasa. Suna tafiya suna taɗi, Annabi yana mai rakiya. An fita waje bayan garin Madina. Suna cikin tafiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, la'allaka Allah talqani ba'da ami hada. Annabi ya ce mishi, Mu'az, wataƙila daga wannan haɗuwan ba za ka sake haɗuwa da ni ba. Mu'az bai taɓa jin wata magana mai nauyi a rayuwarsa ba irin wannan rayuwa. Ko mahaifinka ne ya aike ka wani gari ya je ma rakiya, sai ce to ta yiwu daga wannan haɗuwan ba da mu sake haɗuwa ba. Ka san maganar tana da nauyi, balle manzon Allah. Fala'allaka Allah talqani ba'da ami hada. Yace mishi, Mu'az, wataƙil daga bana, daga wannan shekaran, daga wannan lokacin ba za ka sake haɗuwa da ni ba. Wala'allaka an tamurra bi masjidi wa kabari. Ta yiwu duk ran da za ka dawo Madina sai dai ka taras da masallacina da kabarina. Fa baka Mu'az jasha'an li firaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu sai ya fashe da kuka, jimami na rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun maltafata sallallahu alaihi wasallam nahwal Madina. Mu'azu yana kuka, Annabi sai juya ya kalli garin Madina. Sai ya ce, inna aulan nasi bi almuttaqun man kanu wa haisu kanu. Annabi ya ce wadda suka fi cancanta na su wane ne nawa, waye zai buga ƙirji da ni? Annabi ya ce almuttaqun, masu tsoron Allah. Man kanu, kowaye su, wa haisu kanu, kuma ko a ina suke. Annabi ya ce nawa mai tsoron Allah. Man kanu wa haisu kanu. Idan a Yemen kake, Annabi ya ce in dai ka kiyaye dokokin Allah kai nawa ne. In a gabashi ko kudancin duniya kake, in ka kiyaye dokokin Allah, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, Annabi ya ce kai nawa ne. In kuma a Madina kake baka ji tsoron Allah ba, kaga kai ba nashi ne. Saboda haka inna akramakum indallahi atqakum, mafiya ƙarancin ku, darajar ku a gun Allah su ne masu kiyaye dokokin Allah, wadda suke bin Allah, suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce inna Allah alimun kabir, lalle Allah masani ne, Allah mai ilimi ne, kuma mai zai ba ku labarin duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. To yau za mu tashi a farkon aya ta 14. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Na'am.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce qalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yi imani. Da yawa cikin malamin tafsirin Alkur'ani suka ce Banu Asad suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musulunta, suka karɓi kalma, suka ce mishi mun yi imani. Kul, Allah ya ce ka ce musu lam tu'minu, ba ku dai imani ba tukunna, walakin qulu aslamna, ku dai ku ce kun musulunta. Don akwai bambanci tsakanin mumini da musulmi. Musulmi shine wanda ya bayyanar da kalmar shahada, ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah a bayyananta, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne a bayyananta, da shi ake sallah, da shi azumi ake azumi, da shi ake bayyanannun ayyukan musulunci duka, to ana ce mishi musulmi. Imani kuma shine wadda waɗannan shaidan suka shiga cikin jininsa da jijiyoyinsa. Jama'a mun fahimta? Wadda zai kidnapping ɗan uwansa musulmi, yana ganinsa yana kallonsa, ya sa makami ya harbe shi, kaga ai imani akwai saura. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa qata'a. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa mumini ya kashe mumini ba. Allah ce sai dai inda kuskure, amma da gangan ya kashe mumini, Allah ce kai imanin sannan akwai abin tuhuma a ciki. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa qata'a. Allah ce ba zai taɓa yiwuwa mumini ya kashe mumini ba. Allah ce sai dai inda kuskure, amma da gangan da gangan kuma mumini, Allah ya ce haka bai faruwa. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Annabi ya ce mazinaci bai zina lokacin da yake zinan yana mumini, ya kwaɓe zai yi zina kuma a lokacin rigar imanin tana wuyansa. Annabi ya ce kai wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Annabi ya ce ɓarawo bayi ɗaukan kayan mutane lokacin da yake ɗauka kuma a ce mumini ne. To shi imani, Annabi ya ce yakan koɗe yadda tufa takan koɗe. Shi yasa Annabi ya ce ku dinga jaddada imaninku, domin imani dama yana ƙaruwa yana raguwa. Kai kanka ai zaka gane, wata ran zaka ji imanin kan full option, wani lokaci kuma kai kanka zaka ji kai abun nan fa yawa. To yana hawa yana sauka, yana hawa da kyawawan ayyuka, gwargwadon tsayuwarka akan imani da ayyuka nagari, gwargwadon hauhawan imaninka, gwargwadon afkawarka cikin saɓon Allah, kuma gwargwadon tawayar imani. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kulka ce musu lam tu'minu, ba ku yi imani ba tukun, walakin qulu aslamna, ku dai ku ce kun musulunta. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai shiga ya zauna daram tukunna a cikin zukatanku ba. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, amma in kun yi da'a wa Allah da manzonsa, la yalitkum min a'malikum shay'a, to Allah ba zai tauye muku komai a cikin ayyukanku. Kai aiki, Allah ya tauye aikin, Allah baya haka. In dai ka yi imani da Allah, ka yi aiki mai kyau, to aikinka za ka same shi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah ce to na farko dai kun musulunta, kun musulunta, amma imani tukunna bai zauna da gindinsa a Cikin zukatanku ba. Amma fa in za ku yi da'a wa Allah, za ku yi da'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku komai a cikin ayyukanku ba. Inna Allah gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Jama'a mun fahimta? Da yawa malamin tafsirin Alkur'ani suka ce da wannan ake bambance imani da kuma musulunci. Ai ko wannan hadisi Jibril, wannan hadisin Muslim da yake cikin Arba'una Hadis ko, da mala'ika Jibril ya zo yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da musulunci, bayan ya mishi bayani akan musulunci sai ce kuma akbirni anil iman, to ka gaya mun kuma ka mun bayani game da imani. Kun ga ya tambayi musuluncinsa, ya tambayi musulunci daban, ya zo ya tambayi imani daban, ya zo kuma ya tambayi ihsani daban.
Allah saka.
To shi yasa ai munafukai suka yi taɓacewa a cikin musulmai, saboda duk waɗannan abubuwan da su ake yi. Zai yaƙi musulunci, ya yaƙi musulmai, ya yi ƙafar angulu wa addini, amma kuma da shi ake Daidaita Sahu, saboda abubuwan da suke bayyanar da musuluncin a fili shi ma ya bayyanar da su. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, iyakar mu'minai. Ka na daga cikin tsarin da Allah ya yi wa Alƙur'ani, babu wai a ce hasashe za ka yi. In an yi maganar ɗan wuta za a faɗa tiriyan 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 ga aiki. In an yi maganar ɗan aljanna za a faɗa tiriyan tiriyan ga aikin. Babu wani abu da wai shi lalume ne. Yawwa, ko lahira idan aka je ai hisabi ake yi. Hisabi shine lissafi. A buga salatin Annabi nawa kai, a buga ma. Sallolin nafila nawa kai, a buga. Ashar nawa kai, a buga. Duk abin da kai a buga. Akwai wani abu ne boyayye? Shine hisabin, keke da keke ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ku dinga ma kanku hisabi, in gari ya waye kai ma ka dinga bugawa da kanka. Ikra kitabaka al-yawma ko ikra kitabaka.
كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Idan aka je gaba ga Allah littafin mutum, Allah zai ce mishi duba da kanka, kai ma da ka iya ma kanka hisabi. Ka duba littafin, in akwai abin da baka yi ba aka sama ka yi mana bayani. In kuma akwai abin da ka san kayi an rage, ka mana bayani. Allah ce kai ma ka buga da kanka. Haka ne. So ba wani abu ba ne ka ce wani a'a mu dai ba mu san menene ba, ka tsaya kai aiki kawai. Ka sani kai dan iska ne, ka sani. Balil insanu ala nafsi basira. Allah ce kowa ya san kanshi, sai dai a ce kai baka san ni ba, ni ban san ka ba, amma na san kaina, kai ma ka san kanka. Kowa ya san kansa. Balil insanu ala nafsihi basiran walau alka ma'azira. Allah ce ko kaji mutum na ba da uzuri, shi ya san kansa, ya san kansa. Allah ya samu dace. Ai shi yasa a farkon Suratul Mu'minin Allah ya jero sifofi na mu'mini. Qad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Allah ya ce mu'minai sun rabauta, sun ji daɗi. Allah ya ce ba su da fargaba a game da haɗuwarsu da Allah. To kamar wani ne ya ce Allah ni suwaye mu'minan? Sai ya ce
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce su ne waɗanda suke da kushu'i a sallah. Lokacin da suka kabbarta sallah ba komai a gaba gare su sai abin da Allah ya shar'anta musu a cikin sallah. Amma kaga mutum yana sallah a cikin masallaci kuna haɗa ido da shi ta windo, to akwai matsala. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sai ya ce
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Allah ce kuma su ne masu kau da kai a wajen da ake shiririta da badala. Baya tsayawa a gun, baya zama a gun.
Karka yadda ka je wucewa inda ake wani iskanci ko shashanci wai ka ce bari ka tsaya ku gaisa. A'a. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah ce idan sun wuce inda ake wannan shegantakan, wucewa suke a cikin mutunci. Lokacin da ka tinkaro gun ka dake, saboda kar wani ɗan iska ma ya ga wani sakin fiska a fiskar ka. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Sai ce
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Allah ce kuma su ne suke cire zakkan dukiyoyinsu. Mumini bai wasa da maganan zakka. Kasa yana daga cikin matsalar da da yawa cikin masu halin musulmai suka samu kansu. Ita zakkan nan sun mai da ita kamar dukiyarsu. Haka ne, mutum yana baka zakka, wai ya ji labari ka yi gulmansa, to sai dai na baka zakka. Kaga ai ya ɗauki kuɗin, ai kuɗinsa ne. Ita fa dukiyar zakka ba taka bace, wannan dukiyar in baka bayar ba wuta za ka shiga. Dukiyar zakka Alhaji ba taka bace, ba taka bace, ba taka bace, ba taka bace. In ka ci za ta ɓaci maka ranar alkiyama. To zakkan ma haka, sai a yi wata 6 ana raba zakka. Ga talakawa a cikin halin kakani kai da yawa, ko taimako irin waɗannan mutanen da su yi a kuɗin zakkan ne. Shi ba zai iya cire dukiyarsa ya yi hidima wa addini ko al'umma ba, zakkan da a ware. Yau a cire 100,000, 200 a bayar, gobe ko jibi wani ma in ya zo ya ce a taimake shi ma a cire a bayar, in ɗan uwansa ma ya zo neman taimako shi ma a cire a cike a bayar. Sai a yi wata 6 kai akwai wadda zakkan wata shekara ta kan samu mata wata shekara. Malam, zakkan nan fa in za a cire ta tsakani da Allah babu algus, wallahi talakawa ba haka da su rayu ba. Wallahi ba haka da su rayu ba. Ba haka da su rayu ba. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Allah ce to waɗannan mu'minai su ne masu cire zakkar dukiyarsu yadda ya kamata. Waɗansu malamai suka ce wallazina hum lizzakati fa'ilun su ne waɗanda suke tsarkake kansu wajen bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ce kuma su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, ma'ana su ne waɗanda ba su zina. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ce ba su biyan bukatarsu sai ga matansu, matan sai ga mazajensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ga kuyanginsu waɗanda Allah ya mallaka musu ta hanyar mallakar dama. Allah sai ce famani bi ta gawara a zalika fa ulaika humul adun.
ذلك فأولئك هم العادون.
Famani bi ta gawara a zalika, Allah ce duk wanda ya nemi wata hanya na biyan bukatarsa ba ta wannan hanyar ba, ya biya bukatarsa ba tattare da iyalinsa ba, ya biya bukatarsa ba tattare da kuyangarsa wadda ya same ta ta hanyar shari'a ba, fa ula'ika humul adun. Allah ce to waɗannan su ne masu ƙetare iyakan Allah. Har irin su istimna'in nan, masturbation ko duka haramun ne, sabon Allah ne. Don Allah ce famanibta gawara a zalika, duk wanda ya biya bukatarsa ta wajen wannan hanya da Allah ya ambata, fa ula'ika humul adun. Allah ce ya ƙetare iyakar Allah. To haka Allah ya ta jero waɗannan sifofi, ya ta jero waɗannan sifofi. To kaga da ya ce muminai sun rabauta, don karkace to Allah da ya samu na ciki, a sai ya faɗi ganan aikinsu. Kaga in kana ciki ka sani, in baka ciki ma ka sani. Sai ya faɗi ganan aikinsu. Allah ya samu dace. Allah ya ce innamal mu'minuna, iyaka mu'minai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto akan imaninsu ba. Kun ji mu'minai ko? Sun yi imani da Allah, Sun yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma lam yartabu, kuma ba su yi kokonto ko shakka a cikin imaninsu ba. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kayukansu a tafarkin Allah. Sun ɗauki dukiyarsu sun sa ta a hidimar addinin Allah. Sun ɗauki dukiyarsu sun sa ta a hidimar bayin Allah. Sun ɗauki kayukansu sun sa a hidimar Allah. Sun ɗauki kayukansu, ma'ana sun yi aiki da kansu wajen ci gaban addinin Allah da kuma taimaka wa bayin Allah. Ula'ika humus sadiqun. Allah ce waɗannan su suka yi gaskiya a imani. Su suka yi gaskiya a imani. Ba su yi kokonto ba. Sun yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah da dukiyoyinsu da kayukansu. Dukiyarsu ba ta wuce a sa ta a hidimar addini ba, ba ta wuce a sa ta a hidimar al'umma ba. Sun yi aiki kuma da kayukansu wajen ci gaban addini da kuma hidima ma al'umma kuma a tafarkin Allah. Allah ce ula'ika humus sadiqun. Allah ce waɗannan su ne suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Kenan imani dole sai an gani a ƙasa, ba magana ne a fatar baki ba kawai. Ba magana ne a fatar baki ba kawai. Aiki, ka yi furuci, ka yi aiki, kuma su dace da ƙuduri da ka ƙudurce a cikin zuciyarka. To sai Allah ya ce,
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Ƙul, Allah ya ce kuma ka ce musu, a tu'allimuna Allah bidinikum, yanzu Allah ne kuke sanar mishi da imaninku? Kun yi imani? A'a, yaya al'amarin imaninku yake? Allah ya ce ai dai ku gaya mu, amma wa Allah kuma ka gaya wa labarin kayan imani? Allah ai ya san ka ciki da bai. Me ke cikin ƙudurinka, ma'ana me ke cikin aƙidarka, manufarka, abinda ka ƙudurce, Allah ya sani ko bai sani ba? A tu'allimuna Allah bidinikum? Allah ya ce ma Allah ne za ku gaya ma addininku? Allah ya san matsayinku, ya san matsayin addininku. Wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Kai Allah fa ya san duk abun da ke cikin sammai da ƙasai. Babu wani abu da zai ɓoyu ga Allah. Babu wani abu da zai ɓoyu ga Allah. Duk abun da muke yin nan jama'a, wallahi Allah yana jin mu, Allah yana kallo. Eh, Allah yana jin mu, Allah yana ganin duk abin da muke yi. Allah yana jin mu, Allah yana ganin. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ma fil ardi. Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai da komai. Komai ba abin da Allah bai sani. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai, komai, komai Allah ya sani. To sai Allah ya ce,
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ya ce yamunnuna alaika an aslamu. Allah ya ce suna goranta maka saboda sun musulunta. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu yaƙe ka ba, kai ma baka yaƙe mu ba, wata barazana da ta shafi mu kafin muka musulunta. Wato su suna ganin musuluntan da suka yi kamar sun taimaki Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka da yawa mutane suke.
Ko taimakon addini mutum zai zaga yana wani ƙababa. To kai aikin masallaci ma wa kai wa ba wa kanka ba? Ba kanka kai ba. Kai za ka je ka taras da kayanka. To haka suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammad, ko musulunta mutum yayi wa kansa yayi wa. Ko musulunta mutum yayi wa kansa yayi wa. Wani yaro da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Idan mutum ya musulunta, shi ake ma murna, shi ake ma murna, shi ake taya shi murna, Allah ya tsamar da shi daga wuta kalidi na fiha abada. Ai shine abin murna ko? Duk abin da kaga mutum yana yi wa kansa yake yi wa. Duk abin da kaga mutum na yi wa kansa yake yi wa. Idan mutum ya ɗauki 10,000 ya baka kyauta, 10,000 nan ta yi nisan kwana da kwana uku. Ehe. To amma shi da ya ba da 10,000 zai amfani 10,000sa har abada. Malam, har abada zai dinga cin 10,000 nan. Da kai da shi waye mori 10,000? Shi. Kai yau zuwa gobe ka kashe ta, amma shi wannan 10,000 da ya baka zai amfane ta har abada, har abada 10,000sa ba za ta kare ba. Har abada ba za ta kare ba. Kaga da kai da shi, ai ya fi ka moran 10,000. Duk abin da kaga mutum na yi wa kansa yake yi wa. To da yawan mutanen mu haka suke. So suna ganin addinin nan kamar wata hidima ce ta Allah, wa Allah ake yi wa kowane abu. Aikin alkhairi ne za a tuntuɓi mutum ya ce a bari sai ya yi nazari. Karatun addini fa ka mutum ya ce wai sai ya yi ritaya zai zo ya fara karatu. Ritaya kan ai ka gama galabaita. Kaga ai yana ganin wani abu ne, a'a, shi karatun za ka fi moransa sama da aikin. Za ka fi moransa sama da aikin. Za ka fi moransa sama da aikin. Duk abin da ka ga mutum na yi, duk abin da ka ga mutum na yi a rayuwa, ko na alkhairi ko sharri, wallahi wa kansa yake yi wa. In ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce idan kun kyautata kun mutunta, Allah ce kun kyautata ne makanku. Wa in asa'atum falaha. Allah ce in kun munana kun yi rashin arziki, Allah ya ce wa kanku. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, man amila salihan fa li nafsihi, faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce duk inda kaga mutum na gyaruwa, yana zama na kirki, dan arziki, Allah ya ce yana zama dan arziki ne wa kansa. Idan kama wani aiki canjinsa ya rage ka bashi, Allah ce ka yi wa kanka. In ka riƙe, Allah ce ka yi wa kanka. Za ka biya shi ko ba za ka biya shi ba? Wallahi za ka biya. Wallahi ba wani wadda naira 5 ɗinsa za ta makale a hannunka kuma wai ta tafi ta tafi, wallahi tallahi babu. In yau ma baka bayar ba, gobe da ka bayar. Baka ji ana ranar gobe ba? Da ka bayar. Amma babu wani da hakkinsa zai makale a hannunka, wallahi ko ubanka ne sai ka mayar mai da kayansa, balle wadda ba dangin iya ba na ba. Duk abin da muke yin nan wallahi kowa wa kansa yake yi. Saboda ka tsaya ka yi abin da ya dace ma kanka. An idar da sallah, wannan ya tsaya ya yi nafila, wannan ya wuce ya tafi ya je yana latsa wayansa, kowa wa kansa yake yi. Kowa wa kansa yake yi. A zai gama nafilan ne a je a rubuta maka ita a littafinka? Shi kuma zai je danna wayansa a rubuta maka a wayanka ne? Kowa wa kansa yake yi. Kowa wa kansa yake yi. Kowa wa kansa yake yi. Saboda ka tsaya ka yi ma kanka, ka tsaya ka yi ma kanka. Kowa ma kansa yake yi.
Idan ka shiga ɗaki sai ka je ka samu mahaifiyarka tana nafila, sai ka jira ta ta idar kuka gaisa, wannan nafilan ta yi wa kanta. Don mamanka ne in ta gama sai kai ma a rubuta ma ka yi.
Allahu Akbar.
Kenan. So kai ma kafin ta idar ka yi alwalan kai ma ka yi, sai a rubuta mata nata, a rubuta maka naka. Kowa makansa yake, kowa makansa yake. Allah ya ce ya munnuna alaika an aslamu, suna goranta maka saboda sun musulunta, suna ganin kamar sun maka alfarma, suna da wata falala a kanka an aslamu saboda sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum. Allah ya ce ka gaya musu kar ku goranta mun musuluncinku, kar ku nuna kuna bi na bashi ko kuna da wata falala a kaina don kun musulunta. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Kai Allah ne zai goranta muku saboda ya shiryar da ku zuwa ga imani in dai abin da kuke kai gaskiya ne. Wato in akwai wadda in an mai abu ya kamata a mai gori, to Allah ne ya kamata ya dinga mana gorin ya musuluntar da mu. Shi wannan musuluncin da ka gani, wallahi idan duniya da abin da ke cikin duniya naka ne a ce ka bayar a barka ka yi musulunci, wallahi bai kai a barka ka yi musulunci a kansa. Rahama ce kawai. Duniya da abin da ke cikin duniya in a ce mallakar ka ne ka bayar a barka ka yi musulunci, wallahi abin da ke duniya da duniya da abin da ke cikinta, wallahi kimarta bai kai a barka ka yi musulunci a kai. Idan alfarma ce, wallahi ba ka da alfarman da za ka bi a barka ka yi musulunci. Rahama ce kawai ta Allah. Rahama ce kawai ta Allah. Soyayya ce kawai ta Allah. Soyayya ce kawai ta Allah. Balillahu ya munnu alaikum. Allah ya ce a'a, ai Allah ne zai goranta muku an hadakum lil imani, saboda ya shiryar da ku zuwa ga imani in kuntum sadiqin, in dai abin da kuke kai gaskiya ne. Kenan ba ku ne kuke bin bashi ba, in har da a bi bashi to ku ake bin bashi. Wadda aka mai ni'ima da musulunci ai an mai komai. Wadda aka mai ni'ima da sunna ai an mai komai. An mai komai. Kai musulmi ne Ahlus sunna, kana bibiyar alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kaga ba za ka zama jigari jigari ba. To babu abin da za ka biya a maka wannan arzikin wallahi in ba rahama ta Allah. Allah ya ce inna Allah ya'lamu gaiba samawati wal ardi. Allah shine masanin gaibu na sammai da ƙasa. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce sama da ƙasa. Allah ya ce sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu in ba Allah. Mutum gobe ko jibi zai mutu bai sani ba, yana hidimarsa, zuciyarsa ɗaya. Malam inda ana sani ko saura shekara 5 ne ai shi kenan hankali ya tashi. Amma mutum an jima zai mutu bai sani ba, yana ta sabgoginsa. To Allah shi ne masanin gaibun sammai da ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah kuma na ganin abin da kuke aikata. Duk abin da bawa zai yi ya sani Allah na ganinsa. Allah na ganinsa. Duk abin da bawa zai yi Allah na ganinsa. Duk abin da bawa zai yi Allah na ganinsa. Allah kuma shi ne zai maka hisabi akan wannan ayyukanka, sannan ya baka sakamakon da ya dace da waɗannan ayyukanka. Allah ya samu dace. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Hujurat. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah ya yafe mana. Gobe insha Allah sai mu zo mu shiga suratul Qaf. Allah ya samu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya.